Dan Allah gaya mani, wanda bai san ma'anar la ilaha illallah ba, wace da'awa zai yi? Kalmar nan da ita ake shiga musulunci, kalmar nan da ita ake musulunci, kalmar nan da ita ake so kowa ya cika randa zai koma ma Allah. Allah ka datar da mu. To a ce amma mutum bai san ma'anarta ba, sai irin ma'anar da Abu Jahil yake faɗi game da ita, cewa ba sarki sai Allah, ba mai bayarwa, ba mai hanawa sai Allah, in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Ai ko Abu Jahal ya san haka. To kace wannan shine ma'anar la ilaha illallah, to kai koyi ba kenan. To mafi yawan su ba san cewa la ilaha illallah ma'anarta shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shine ma'anarta. Sannan la ilaha illallah ɗin nan ta ƙunshi annafiyu wal ithbat, ta ƙunshi korewa da tabbatarwa. Cewa la ilaha kore duk abin bauta ne wanda ba Allah ba, illallah tabbatar da bauta ce ga Allah. Daga duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ka ce babu shi, Allah ne kawai abin bauta na gaskiya. Sannan la ilaha illallah nan tana buƙatar ka furta ta, ka kudurce ma'anarta, sannan ka aiwatar da abin ta kunsa. To duk ba san wannan ba, ballantana ka zo wajen magana daruɗan la ilaha illallah guda bakwai ko guda takwas, ko ɗaya ba sani ba. To wanda bai san la ilaha illallah abin ta kunsa ba, bai san ma'anarta ba, wace da'awa kuma zai yi, ba kuma zai kira, tun daga tushen da'awa bai san ma'anarta ba.